A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd. Jama'a, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu, shirin Tafarkin Magabata na Gari, wanda zan gabatar tare da malaminmu Sheikh Malam Murtada Abdullahi, sakatare ga Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi, wanda za mu tattauna a cikin maudu'in hukuncin wanda ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ya zagi Allah, ko izgilanci, ko wani abu makamancin haka. Shin wane tsari ya kamata a bi? Sannan su waye ya kamata su hukunta shi? Me shari'a ta tanada ga irin wannan mutane? Wannan shine abin da za mu tattauna. Jama'a, a yi sauraro lafiya. Assalamu alaikum.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So game da tambaya da kan hukuncin wato zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan matsala ce wadda take buƙatar wato bayani, saboda mutane suna ta maganganu a kai, kuma kowa irin wannan ya kamata ya zama wato an kewaye matsalar. Idan ya zama wani ya ɗan ɓangari gefen matsala ya yi bayani, wani kuma ya cafki can ya yi bayani, wani ya cafki can ya yi bayani, sai ka ga mutane sun zama ba su da fahimta ma kan matsala kowace iri ce ma, ba wannan ba kawai. To ita wannan matsala ta zagi ma gaba ɗaya, shi musulunci yana maratib ya bi, wato ya jera abin daki daki. Daki na farko shine cewa shi musulunci yana da wata ƙa'ida ta farko, cewa ma kada ka kowaye ma, ba wai musulmi ba ko kafiri, kowaye, kada ya zagi addinin wasu mutane. Shine ƙa'ida ta farko da musulunci ya aza mutane a kai. Ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan bighairi. Kada ku zagi wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kada ku zagi abin da waɗanda suke bauta ma wani Allah, wato kamar mushrikai da suke bauta ma gumaka, to kada ku zagi gumakansu. Su kuma wannan dalilin zai iya sa su dawo su zagi Allah ba tare da ilimi ba. To kun ga wannan aya ƙa'ida ce muhimmiya, wato wadda ta ce na'am, sai ya ce to kada ka zagi waɗanda kada ka zagi abun bautan wasu mutane, mushrikai ma nan aka yi magana, kaga umuma waɗanda ba su ma da addini. Domin muna da Kirista, muna da Yahudawa, su suna ma da addini, sun yarda da wasu annabawa, suna da littattafai da aka sauka musu daga sama. To ai suna da bambanci da mushrikai ma. Su mushrikai kwata-kwata ba masu da wani addini. Mutum in an ce mushriki ma yana iya ɗaukan hoton matar shi ta mutu ya ce ita ce Allah shi. Shi zai zaɓi abin da yake bauta mawa, wani ya kendir, kawai abin da ya ga yayi mai zai bauta mai. To ko me ka ga yana bauta mawa, to kada ka zagi wannan abu, domin shi sai ya zo ya zagi Allah ba tare da ilimi ba. So shi sa wannan shine umuma, ba ma musulmi ko kai waye, ko kai musulmi ne, to kar ka ga wani yana bauta ma wani abu wanda ya yarda da wannan abun shine Allah shi, kai kuma ka zagi wannan abu, domin ka zagi wannan abun shi ma sai ya zagi naka abun bautar. To kaga kuma shine ake cewa wannan aya tana da ƙa'idoji. Cikin ƙa'idar shine ta zo da saddu zara'i, wato ga abu da yake asalin shi halas ne, amma saboda in ka aikata shi zai jawo wata masifa, zai jawo wani fitina, sai a ce to ka bar shi domin kada ya jawo wannan. Shine sai a ce kada ka aikata shi. Shine kuma yana cikin manayil af'alul mubaha fil asl idza kanat tuaddi ila mafasid muharrama. Wato wannan aya tana da ƙa'ida na cewa akwai wasu ayyuka wanda asalin su halas ne, sai a haramta su idan ya kasance wannan abun zai kai zuwa ga mafsada, zuwa ga haramun. Domin zagin Allah haramun ne. Zagin Allah masifa ce, fitina ce. Wato ya ce takadu samawati yatafattarna wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Wato sama da ƙasa tana kusa ta tsage in aka jingina ma Allah wani aibi.
Subhanallah.
So ashe zagin Allah abu ne mai tsanani. So ashe ka zagi Shi kuma wannan abun mushrikin abun zagi. Abin da ake bauta mawa ko gunki abun zagi. To amma in ka zage shi, shi kuma zai zagi Allah. Sai aka ce to saddu zari'a. Saboda dalilin wannan kada ka zagi wannan abu. Yawwa, kada ka zagi abun bautan wani ko waye ma. Amma kuma ba zai hana ba ka kai bayani akai cewa wannan abun fa shirka ne, ka lalata aƙidar wannan abu. Cewa wanda ya ƙudirce wannan gunkin yana bauta mai, wannan abun haramun. Kuma zai kai shi zuwa ga shirka, zai kai shi zuwa ga shiga wuta, duk zaka iya bayani. Amma ka zagi abun, to shine shari'a ta hana, ba wai ka kai bayani ba. Zaka zo da hujjoji da burhan na ilimi.
Da hikima.
Yawwa, da hikima da ilimi. Wanda kowa ya ji wannan abu na ilimi ne, dalilai na Qur'ani da hadisi, ai ka ce wannan abun haramun. Wannan aƙidar da ake bauta ma wannan abun haramun. Amma shi wannan abun ka zage shi shine a shari'a ta hana. Me yasa? Saboda ka zagi Allah. To kaga wannan hukunci guda biyu. Hukunci na farko cewa kada ka zagi wani abu bautan wani. Sannan hukunci na biyu kuma zai iya kai ka zagin wani abun ya sa zagi Allah. To kaga dalilin wa'annan aka hana cewa. Kuma wannan aya tana da dalilin sauka. To amma ba a kallo. Shine yake cewa al-ibra bi umumil lafz la bi khususis sabab. Duk da cewa ga dalilin da sauka, wannan aya duka malamai sun yi ijma'i cewa muhkama ce ila yawmil qiyamah ala hadhihi al-umma. Duk da ga dalilin saukanta lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. So amma yanzu wannan aya tana hukunci har bayan Annabi. Domin ana lura ne da umumul lafz, shi lafazin ne ya hana, ba dalilin saukar ba. Saboda haka wannan hukunci ya game mu har ila yawmil qiyama. Aya tana nan muhkama, tana aiki cewa kada ka zagi abun bautan wani duk yanda kai fushi. Duk yanda kake wa'azi, kada ka buɗe baki ka zagi abun bautan wani. Ko cikin aƙidar ka ne, ko wani mutum ne wasu suke girmamawa, in an ce ka gunki ma ka zage shi, to ina ga wani mutum da mutane suke girmama shi, suke ganin shine malamin su, kada ka zage shi. Duk wato duk wata ƙofa ita shari'a ta riga ta rufe ta, sai dai in mu ne muka bar karantarwa. Duk yanda ranka ya ɓaci, kada ka zagi wani abu da wasu suke girmamawa, domin kana da malami ka zagi malamin wani, shi ma sai wani ya zagi naka.
Gaskiya ne.
Kamar yadda aka ce in ka zagi abun bautan wani, shi ma wani sai ya zagi abun bautan ka.
Haka ne.
Me yasa? Yana girmama shi. Kai kuma kana girmama Allah. Saboda haka me zai yi ya rama?
Ka jawo shi.
Raɗaɗin da kai mai ya jawo shi, sai ya zagi abun da kake girmamawa. So haka malami, in ka zagi malamin wani, duk yadda kake ganin shi, to shi kuma sai ga shi ma me zai yi ya rama. Ai kana da malami da kake girmamawa, shi ma sai ya kundumo a shirya zage shi. Domin shi ma ya samu hujja a kanka. To kaga wannan shine abin da shari'a farko ta karantar da mu. Cewa kada mu zagi abun bautan ko ma waye. So wannan kaga shine musulunci muke kai. Sannan na biyu kuma sai cewa cikin annabawan nan wani sai ya zagi wani annabi daga cikin annabawa. Ko ma ko Annabi Isa ko Annabi Musa. Wannan duka malamai ajma al ulama ala anna man sabba nabiyyan min al anbiya illahi. Duk wanda ya zagi annabi daga cikin annabawan Allah. Aw abahu, ko ya aibanta shi. Da wani abu, fa huwa kafir. Wannan mutumin kafiri.
Kafiri.
Kafiri. Domin Qur'ani ya faɗo mana la nufarriqu baina ahadin min rusul. Ba ma bambanta tsakanin annabawa. Saboda haka mu mun yi imani da annabi, bambancin mu da Yahudi kenan. Yahudawa su ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka.
Nasara kuma Kirista su ba su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
Mu kuma musulmai me yasa muka fi su? Mu duk wani annabi da Allah ya aiko mun yi imani Shine la nufarriqu baina ahadin min Duka annabawa a wajen mu masu girma ne, masu daraja ne.
mun yarda da shi. Na'am. min rusuli.
Kuma ba a wasa da matsayinsu. To duk wanda ya zagi wani annabi daga cikin wannan annabawan, to kafiri ne a wajen mu musulmai. Saboda haka wanda ya zagi Annabi Isa kafiri ne a wajen musulmai. Yawwa, sai ce kamar wanda ya zagi Annabi Isa daga cikin musulmai, wannan mutumin za a mai da shi kafiri ne murtad. Za a ce ya kafirta, ya yi ridda. Inda hukuma ta musulunci sai ta hukunci a kan shi. To shine to kuma hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabawa kenan gaba ɗaya. Mun yi magana ga abun halitta, abun bauta gaba ɗaya. Muka dawo kan annabawan Allah. Sannan shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam khas. Me yasa? Saboda ai shi ne yafi kowane annabi daraja. Domin shi ne cikamakin annabawa. Kuma shi ne kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ko ne mafi alkhairin al'umma wanda ta fita a cikin mutane. To Kuma annabin ku shine, tunda ku ne mafi alkhairin al'umma cikin mutane, to annabin kuma shine mafi alkhairi.
Haka ne.
Saboda haka babu wani annabi da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi kuma aka keɓance, musulunci ya keɓance hukuncin shi, yana da bambanci da da sauran annabawa a wajen hukunci.
sauran
Shi wanda ya yi wannan zagi kafiri ne, amma za a karɓi tuban shi. In ya tuba ya ce yayi nadama ya gane, sai a karɓi tuban shi. Amma wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ga hukunci. To me kuma malamai sun yi magana da yawa. To amma ga magana da ta zo a cikin Mudawwanatul Kubra, cikin Mudawwana, cewa me hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce hukuman sabbar rasul alqatl kufra. Wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncin shi a cikin Mudawwana, an ce Mudawwana shikenan maganar Malikiya. Domin ita ce ummahatul kutub, ita ce a cikin mazhaba ta Malikiya, ita ce cikin ummahatul kutub, to ita ce domin ita fatawa ce aka ansa. Saboda haka fatawa kullum tana da ƙarfi akan nassi.
Nassi.
Yawwa, saboda haka tunda fatawa ce aka ansa, sai aka tambayi Malik me hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Malik ya ce domin ya kalla adilla ne, ba mu sai mun kawo adilla ba, shi ya riga ya kalla mana adilla din, hadisai da za a kawo da ayoyi, ya riga ya kalla.
Ya gama aikin.
To shi yasa ba buƙatar mu ko mu ce ga aya ga hadisi, domin ya riga Ya jawo ayoyin, ya kalli hadisan, sai ya ce ko ga hukunci, ya ga istinbadi.
ya gama aikin.
Saboda haka ya wadatar da mu. Kun mu nan mu zauna ne ta kawo ayoyi, sai mu kawo ma rashin fahimta, ƙarancin ilimi, ƙarancin larabci ya sa. Shi yasa sai muka ce ga hukunci a Mudawwana. Shi kuma ya tara maganar sahabbai ne da tabi'ai. Domin shi Malik shine vice chancellor na jami'ar Madina, wadda sahabbai da tabi'ai suka kafa ta, da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kulafa. So kamar yana ce ma ga hukuncin da suka yi, wato hukuncin mutanen Madina daga sahabbai da tabi'ai da kulafa da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce hukuncin wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine za a kashe shi a matsayin kafiri. Za a kashe shi a matsayin Eh, domin wasu na cewa za a kashe shi haddan.
A matsayin kafiri.
In haddan ne, to za a yi mai haddi kamar yanzu wanda ya zina aka jefe shi, to kaga an mai haddi, wannan zunubin ya faɗi.
An mai haddi.
Shine a wajen, shine bambanci. Aka ce an kashe mutum haddi, to shi kenan ana mai haddin nan, wannan zunubin ya faɗi.
Amma wannan Laifin da ya ta wanke
Ya faɗi, sai a yi mai wanka, a kai shi makabartar musulmai, a yi mai sallah, komai da komai. Amma wanda aka kashe shi a matsayin kafiri, to shi kenan, shi duk wani abu da ya shafi hukunci na musulunci ba za a yi ba. Wanda shari'a ta tanada a yi ma mutum jana'iza, to shi gaba ɗaya ba za a yi mai ba. Sannan ba za a gaji dukiyar shi ba, baitul mali ne, 'ya'yan shi ba za su yi gado.
To akar makalla ma kaman za a birne shi a makabarta?
Duka ba za a binne. Duka wani hukunci da ya shafa, ba za a yi mai sallah ba, za a binne shi a makabartar musulmai ba.
Ba za a binne.
Sannan 'ya'yan shi ba za su yi gado ba, kuma an kashe shi kafin.
Ba za su yi gado.
Shi sa ya ce wannan mutumin za a kashe shi kufran wala tuqbalu tawbatu. Ko ya ce ya tuba, ba za a karɓi tuban shi ba sai an mai wannan Kamar wanda ya zina, in ya ce ya tuba bayan an kama shi da shaidu, ai sai an mai haddi.
Sai an mai.
Wannan tuba kuma tana wajen Allah. Shi ma wannan ba za ka ce mai wai kuma kafiri, tuban shi tana wajen Allah, ya danganta da niyyar shi. Ko da ya ce ya tuba bayan an kashe shi kafiri, mu nan hukunci ne na zahiri.
Zahiri, na'am.
Yawa, kuma baɗini yana wajen Allah.
Amma tsakanin shi da Allah kuma
Wataƙila ya tuba taubatan nasuha, Allah ya karɓi tuban shi a lahira. Amma mu a zahiri ga hukuncin da za mu yi. Ba za mu yi mai jana'iza ba, ba za mu binne shi a makabartar musulmi ba, za mu yi mai sallah ba, ba za a yi mai wanka ba, sannan dukiyar shi ba za a gaje ta ba. Domin ya mutu an mai abin nan kafin.
Masha
Wala tuqbalu tawbatu fi isqat al-qatl an. Kun gani, ba za ka karɓi tubar shi ba saboda a ce tubar shi ta faɗar da wannan kisan. Ba wai tubar shi a wajen Allah ba mu sani ba. Shi ne abin da Mudawwana take faɗa. Cewa za a karɓi tubar shi, ba za mu karɓi tubar shi ba ta hana mu mu kashe shi. A za a kashe shi. Amma kuma tubar shi ta gaskiya tana wajen Allah, wannan kuma batini ne, ba mu sani ba.
Tana wajen Allah, tsakanin shi da
Amma dai mu ya zama Yawa cewa wannan hukuncin kisan ya faɗi ba zai yiwu ba.
A zahiri.
Bal yuqtal hatman, babu makawa sai an kashe shi. Dole sai an kashe shi. Sawa'an kana sibabu musliman aw mu'ahada. Shin wanda ya zagin nan musulmi ne ko wanda aka yi mu'ahada da shi a zauna lafiya, kafiri ne?
Wanda aka alƙawari.
Azzimmi. Wanda ya zo cewa kafiri ne, ya yarda ba zai yaƙe ba, zai komai, mun yi mu'ahada. Mun yi alƙawarin yarjejeniya mu zauna lafiya a ƙasar nan. Saboda haka yana zaune cikin mu kuma sai ya zagi Annabi. To shi ma hukuncin shi hukuncin kisa.
Kisa.
Kamar musulmi. Min ahli zimma kenan. Hada huwa al-hukm yata'allaqu Bisabin lazi sarahatan, wanda ya zaga sarahatan ko kuma ya da aibi ko da izgili, duka ya shafe shi. Sannan kuma idan musulmi ne za a ɗauka yayi ridda, wala gairu muslim naqadil ahad. Idan musulmi ne yayi ridda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuma kafiri ne fa, to ya warware alƙawari. Za a ɗauka ya warware alƙawarin da aka kulla da shi. Yawa kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wannan shine fatawa a cikin Mudawwana. Kuma Ibn Taymiyyah yayi littafi Sarimul Maslul fi Shatimur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi Qayyim shi ma ya kawo cewa ajma'a, wannan mun kawo a mazhaba ke. Kuma ya kawo cewa inna man sabba nabi sallallahu alaihi wasallam min muslimin aw kafirin fa innahu yajibu qatluhu. Hadha huwa mazhabu ammati ahli al-ilm. Wannan shine mafi yawa amma ahli al-ilm suka tafi. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan cewa duka mazahib, duka ahli al-ilm, ba ma mazhaba ba, ahlul ilmi sun tafi akan cewa duk wanda ya zagi manzon Allah hukuncin shi kisa. Saboda haka wannan shine hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zagi manzon Allah ko ya aibanta shi ko ya yi mai izgili ko ya tozarta shi ko ya tauye wani darajar shi. To hukuncin shi
hukuncin shi kisa.
So amma mas'ala ta ƙarshe shine wa zai yanke hukunci?
Na'am.
Man yanfizul hukum. Wa zai yanke wannan hukunci? Shine ya ce man yanfizul hukuma ala man sabbar rasul sallallahu alaihi wasallam. Bal huwa ya ce walakin tanfizul qatl laysa lil afrad. Zartar da hukunci ga wanda ya zagi wannan Allah to ba afrad suke ba, ɗaiɗaikun mutane. Ba su yin wannan hukunci. Wanda yake hukunci ne shine ɗayan mutum uku. Ko dai waliyul amr kamar gwamna ko shugaban ƙasa.
Ko sultan.
Eh, shine. Ko kuma alƙali. Ko kuma sayyid, mutum yana da baiwa shine sayyidinta, sai ta zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma an ba shi dama ya zartar mata da hukunci.
Hukunci.
Yanzu dai ba mu da bayi. Wannan ya wuce. Amma ni afrad ba wai zagin manzon Allah ba, duk wani ahkam na shari'a. Ba wani mai zartar da ita afrad. Domin ya ce da mutane za su yi da'awar dukiyar mutane a ba su. Da kowa sai ya da'awa ya ce kawai kana zuwa ka ce wannan wayar tawa ce sai a miƙa ma. To ai da kowa yi da'awa.
Gaskiya ne.
Amma sai an tabbatar da shaidu. To ina ga kisan, wannan maganar dukiya ce. To ina ga kisan kai wanda shine shari'a musulunci mafi girman abin da ta zo ta kare.
Na'am.
Rai, hifzin nafs. Ta zo ta kare rai. Saboda hakan aka ɗaiɗaikun mutane kowa ya kashe wanda ya ga ya ce ya zagi. Wani ma sai yanzu kana bin shi bashi, in ka matsa mai sai ya ce ka zagi manzon Allah, sai a rufe ka da duka.
Haka ne.
Wani watakila ɗan sanda ne ya kama ɓarawo sai ya ihu ya ce ga wani ya zagi manzon Allah, sai a kashe shi.
Haka ne.
Ashe kenan wa ke zartarwa duk wani hukunci, ba wai na zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani hukunci, wani yayi zina baka iya yanke mai hukunci. Duk wani abu da wani yayi ridda baka iya zarta mai hukunci. Sai an kai shi ga shari'a. Sannan kuma shi kafiri ya kawo ɗin ne cikin ko a risala ya kawo. Cewa shi kafiri ya ake in ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya zagi Allah subhanahu wata'ala da abin da ya kafirta da shi. Wannan ba mai hukunci.
Ba mai komai.
Eh, domin yana yana cewa Allah uba.
dama bai imani Haka.
Kullum ai yanzu ya ce ma Allah uba, kuma yanzu muka karanta ayat takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hatta an da aulir Rahman wala. Sama da ƙasa duk ranar da aka ce Allah yana da ɗa, to sama da ƙasa tana kusa ta haɗe ta ragargaje saboda girman zunubi.
Girman zunubi.
Amma kuma wasu su addinin su su ce Allah uba yana da ɗa kenan.
Haka ne.
In an tara malamai ba da kiristoci za a yi taro, musulmi zai yi addu'a ya tashi gaban malamai ya ce Allah uba ya yi addu'a. In gwamnati ce ta tara za ta ba da mukamai, idan ana ba da mukamai na girmamawa a duniya a Najeriya ko a ƙasashe, za a tara da malamai a wajen kuma wani ya tashi addu'a ya ce Allah uba.
Subhanallah.
Amma ba za ka kashe shi da wannan ba, domin naman da shi ya kafirta.
Dama shi ya kafirta.
Da shi ya kafirta, wannan kalmar ita ya kafirta da ita. Shikenan. Ba za ka mai hukunci ba da abin da ya kafirta da shi. A wajen su manzon Allah ba annabi ba ne.
Gaskiya ne.
A wajen Yahudu da wajen Nasara. To ba za ka kafirta su in sun ƙaryata cewa manzon Allah ba annabi Allah bai aiko shi ba.
ba annabi
Baka cewa to tunda ya ce Allah bai aiko shi wurin kashe shi ko hukuma ta kashe shi, ba za ta kashe shi ba, domin daman da wannan ya kafurta. Saboda haka ba a mai hukunci da abin da daman da shi ya kafurta. Ana mai hukunci da wani abu ne da ya shigo da shi Yau bayan nashi na addinin shi.
Da ya shigo da shi.
Sai ya shigo da wani abu na wulakanci, na tozartawa. Saboda haka sai a mai hukunci da wannan, amma kuma hukuma kawai. Domin idan ka bi cewa dukkan malamai sun yi ijma'i, domin ba abin da duk ranar da fatawa ta zama ta jahilci, to shikenan an samu makami a kan. Yawa, domin in kai waye ce kai haka ba Addini ba ra'ayi.
Waye ce? Gaskiya ne.
Kenan ashe ba biɗa, kowa sai abin da ya ga dama.
Haka ne.
In ka ce ba zan bi shari'a ba, yanzu sallah azhar zani ba ni cewa ban yi raka'a biyar ko in yi raka'a domin yanzu san raina ne, ina son in yi ibada. A sai na kalli mai shari'a ta ce raka'a huɗu ta ce, kuma an karanta Fatiha da sura a raka'o'i biyu na farko, kuma a asirce, kuma an karanta raka'a biyu a ƙarshe. In bi shari'a mai ta ce, in na yi ba haka ba fa Allah bai amsa ba. Saboda haka idan wani ya zagi manzon Allah, raina ya ɓaci, to amma me shari'a ta ce?
Me shari'a ta ce.
Ta ce ga wanda zai zartar da hukunci, ba ni ba. Ba shi in nazartar ni ma na yi laifi. Domin Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya ɗaura mare abin, hukuma ta iya ɗaura ma sai ta ƙi. To ai kai bai ɗaura ma ba dama.
Haka ne.
Tunda bai ɗaura ma ba, kai baka da laifi a wajen Allah. Kuma amma abin ya ma raɗaɗi, kuma ka fito ka nuna cewa wannan abu ba daidai ba ne. Amma wa zai zartar da hukunci?
Sai Hukuma.
Hukuma ce. Idan ta ƙi zartarwa kuma laifi na kanta.
Yana kanta.
Kamar sauran yanda mai shan giya da sauran laifuffuka, masu zina, a ba su hotel ma suna kwana suna zina. Zaka je ka ce ku kashe su?
A ina.
Don masu aure ne. Wata bazawara ce ga ta nan ta kama ɗaki da hotel hotel tana zina. Me hukuncin ta?
Haka ne.
Ai kisa ne a musulunci. To zaka je ka kashe ta?
Ina.
Ka kashe ta. A shi laifuffukan da yawa da ake wanda tunda baya kanmu ba daidai ba ne, amma kuma kullum za mu faɗa mu ce wannan abun ba daidai ba ne. Amma zartar da hukunci, idan muka kama wannan hanya, ai mun zama Boko Haram.
Gaskiya ne.
Domin Boko Haram ne za ta kalla ta ce a gani na kaza ma haramun ne, sai ta kashe wani.
Haka ne. Haka ne.
So wani yana iya zuwa sai hukuma, me yasa hukuma za ta yi? Domin za ta tabbatar. Za ta tabbatar, eh, wane gashi gashi, domin duk yanda kaga abu yana iya canza. Kana iya ganin waya wataƙila haɗa ta aka yi, kana iya wani ne ma ya harzuƙa shi, kamar yadda muka faɗa, ya zagi Allah shi. Shi ma sai a kamo shi. Me yasa ka zagi Allah wani har ya zagi manzon Allah?
Haka ne.
Ko ka harzuƙa shi ya zagi manzon Allah, shi ma sai a kawo mai, shi ma ya mai ladabi. Domin a tara ƙofar. Shi sa aka ce domin fa yasubbullaha aduwan bi ghairi ilm. Shi sa aka ce saddu zara. In ka buɗe ƙofar da shi ka arzuƙa shi, shi kuma ya zagi shi ma abin girmamawanka. To waye ya jawo? Ai kai ne. Saboda haka kai ma sai an kamo ka. Ba wai ka yaɗa ka ce wani ya zagi manzo Allah, tunda tattaunawa kuke, sai mu ɗauko tattaunawa mu bi ta daga farko mu ga me ya faru. To kaga hukuma ce duk za ta yi wa. Ba kawai in yanko kilo ba, ana iya yankan magana ta yanzu a nan. Ce zagin manzon Allah, wani ya yanki daidai.
Kawai yanke daidai wajen haka.
Ga ni ne na faɗa. Wani kuma ana iya shari'a ma ba ni na faɗa ba.
Sosai kuwa.
Saboda ga zamani yayi nisa. So shi yasa ba mai iya zartarwa sai hukuma. Ba kawai in ga abu ba in ce na yanke hukunci. Wannan jahilci. Wato duk wanda ya ce kawai a kashe wani saboda yayi wani laifi, wannan jahilci ne, ba musulunci ba. So wannan shine abin da suka tattaru na hukunce-hukunce akan wannan mas'ala ta zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko zagin wani annabi, ko zagin ma addinin wani wanda ba ma musulmi Duka shari'a ta hana wannan, kuma bata yadda da shi ba, kuma dole a fito a yi bayani kullum irin wannan ya faru.
ba ma musulmi.
Amma ba zai zartar da hukunci ba mu ba ne.
Haka ne.
Domin Allah bai ɗora mana ba, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Sai abin da za ta iya zuwa mawa, abin da rai ba za ta iya zuwa ba, Allah bai ɗora mata ba. Ya ɗora ma shugabanni, sun ƙi, shi kenan. Sai a faɗakar da su, kuma akwai zamani na lauyoyi da sauransu, duka mu ɗauka mu kai su. Cewa ba mu yarda da wannan abun ba.
Akarmakalla, akwai a can baya ka kawo maganan cewa kaman arna da aka yi zaman amana da su, mutum ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma hukuncinsa a kashe shi. To daga baya kuma akwai maganan da ka zo ka ce to dama already sun kafirta da wannan abun. Ko za ka ɗan ƙara?
Eh, shine idan mutum ya zagi kafirin mu'ahada, sai ya zagi manzon Allah da izgili da wulaƙanci, hukuncin shi kisa.
Kisa, na'am.
Yawa, amma idan ya zagi manzon Allah da abin da ya kafirta da shi, kamar ya ce manzon Allah ba, ai zagi ne ka ce ba manzo ba ne.
Na'am, ba manzo ba ne.
Eh, domin mun ce sarahatan au kinayatan. Shin direct ne ya zagi manzon Allah ko da Domin ka ce ba manzo bane, ai ka ƙaryata.
Dama ka ƙaryata.
Kenan ƙarya yake.
Dama shi bai
Domin shi ya ce shi manzon Allah ne, shi ne ya zo, ai ba wani ba. Domin Jibrilu shi ya je mawa, ba mu ba. Shi kuma ya faɗa mana cewa ni manzon Allah ne. Da ayoyin da Qur'ani suke, ai shi ya zo mana da su. Mu kuma muka gaskata shi. Sai wani ya ƙaryata shi. Ya ce shi ba manzo bane a wajen shi. To amma da me ya kafirta dama? Da Yahudi da Nasara da ƙaryata manzon Allah. Cewa ai shi ba manzo bane.
Ba manzo bane. Na'am.
Kaga da wannan ya kafirta. So dalilin wannan kafirtar da ya daman cewa dan ya kaji Kirista ce annabi ba manzo bane, dama ai da shi ya kafirta. So wannan ba zagi bane.
Ba, na'am.
Domin a wajen shi shine aqidar shi. Da Yahudi ya ƙaryata Annabi Isa, ya ƙaryata annabi cewa ba manzanni bane. Daman shine aqidar shi. So ba za ka mai hukunci ko da ana shari'a musulunci, ba za mai hukunci da wannan. Za mai hukunci da abin da bai kafirta da shi ba.
Bai kafirta da shi ba.
Yawwa, kamar ya ce ya faɗi wata magana ta izgili ko ta wulaƙanci, subhanallah, ga manzon Allah. So ko ga Allah, to wannan shine za a iya ɗaukan hukunci a kan shi. Eh, wannan shine bambanci.
To, masha Allah.
Alhamdulillah.
To, muna godiya.
To, Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da
Allah ya taimaka. Alhamdulillah.